Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya zama sabon shugaban jam'iyyar APC na ƙasa. A biyo mu da jin cikakken labarin a tashar mu ta ARA Digital. Kamar yadda hotuna suka riƙa zagayawa a satin da ya gabata na hoton wato Dr. Abdullahi Umar Ganduje tare da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a ofishin jam'iyyar APC. Kuma dama can an samu labarin cewa shi Dr. Abdullahi Umar Ganduje, tsohon gwamnan jihar Kano, shine wanda shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yarda da cewa ya zama sabon shugaban jam'iyya na riƙo. Kuma biyo bayan amincewa da sauran hukumomi da kuma jami'an cikin jam'iyyar APC bayan saukar tsohon shugaban jam'iyyar na APC. A wannan rana ta Alhamis ne dai aka tabbatar da Dr. Abdullahi Umar Ganduje ɗin bayan an gama turawa da sunayen waɗanda za a naɗa ministoci, inda a baya ake ta tsammanin cewa shi Dr. Abdullahi Umar Ganduje ɗin zai zamo daga cikin ministocin da za a naɗa a Najeriya. Sai gashi kuma ana zaton wuta a maƙera, sai ga ta tashi wato a masaƙa, inda aka tabbatar da wato Abdullahi Muhammad Gwarzo Ruwa Baba a matsayin kwamishina. Ta tabbata cewa Dr. Abdullahi Umar Ganduje shine sabon shugaban jam'iyyar APC na ƙasa baki ɗaya.